A yau yau ɗin nan ƙasar Japan tana cikin ibtila'in girgizar ƙasa. Shi da wannan ibtila'i inda ya shafa a Japan ɗin ya kai tsawon kilomita 10, wanda wannan girgizar ƙasa sai da ta jawo asarar gidaje kamar yadda kuka gani a cikin bidiyon nan. Wanda da faruwar wannan abun ba wuce fa 'yan awanni ba, saboda haka har yanzu babu wani official statement akan mutuwar mutane. Haka zalika Suzu City officially suka gaya wa CNN, wanda gidajen jaridu da dama sun saka a yau ɗin. In yanke muku labari ya koma gajere, shi dai wannan abu ya faru ne biyo bayan tsunami da aka samu. Wanda cikin wannan bidiyon za ga ruwa nan yana flooding sosai da sosai. Da afkuwar wannan abu da ya faru, Japan Chief Cabinet Secretary mai suna Yoshimasa ya ba da umarnin gaggawa da mazauna wannan yanki su ƙoƙari su tserace daga wannan guri su hau tudu domin gujewa raunuka sannan kuma da mace-mace. Yanke muku labari ya koma gajere, mai neman cikakken labari ya tafi CNN ko kuma Al Jazeera. Baya ga kuma Allah Ubangiji ya kiyaye gaba. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan Shwesop masu application din data su suka ɗauki nauyin wannan bidiyon.